لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani na watan Ramadan, wannan shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan, wanda idan 'yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 12, kuma har yanzu muna magana ne akan tafsirin basmala. Tafsirin basmala, wato muna jin gaɓoɓi inda ya kamata a ce bismillahi, ko inda Alkur'ani da sunna ya zo da faɗin bismillah. Daga ciki mun ji wurare guda 16, wanda muna kan wani hadisi ne na Abi Tha'labat al-Khushani, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, wanda yake ba manzo sallallahu alaihi wasallama labari cewa yana zama a wani gari, wato garin mazauna garin su ne Ahlul kitabi. Idan aka ce Ahlul kitabi, asalan su ne Yahudawa da Nasara. Ta yiwu Kiristan yau su shiga ciki dalilin kasancewarsu suna bin littafi, duk da littafin nasu wani iri ne, amma a yanzu dole su ne za a ce Ahlul kitabi din. To yana zama garin Ahlul kitabi, ya ce to ya Rasulullahi, muna cin abinci a kwanan su, idan suka ba mu abinci a plate sai mu ci a plate ɗinsu ko a kwanan su, haka muke yi. Sannan ƙasarsu ta farauta, muna yin farauta a wannan ƙasa. Ya Rasulullahi, nakan yi farauta da kare na wanda na koya masa, wato na bashi horo ne, masa training kenan, na bashi horo akan aikin farauta. Sannan ina da wani kare wanda shi kuma ban bashi horo ba, shi ma nakan je farautar da shi. To sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi mani bayanin abin da ya halatta da abin da bai halatta ba. Daga ciki abin da annabi ya faɗi, ya ce amma ma zakarta annakum bi ardi qaumin min ahlil kitabi, abin da ka faɗa cewa kuna zama a garin mutane Ahlul kitabi, wato Kiristoci ko Yahudawa, ta'kuluna fi aniyatihim, kuna cin abinci a cikin kwanonsu, a cikin akushinsu, a cikin plate ɗinsu. Fa in wajadtum gaira aniyatihim, idan kuka samu wani kwano da ba nasu ba, wani plate da ba nasu ba, fala ta'kulu fiha, kar ku ci abinci a kwanansu. Jama'a, mu ji wannan magana da kyau. Idan kuka samu wani kwanan da ba nasu ba, kada ku ci a kwanansu. Ba wai kada ma ku ci abincinsu ba, a'a, kada ku ci a kwanansu. Wa in lam tajidu, wa in lam tajidu, in ba ku samu ba sai wannan kwanan nasu, faksiluha, ku wanke kwanan, thumma kulu fiha, sannan ku ci. Sharaɗin sai kun wanke kafin ku ci. Amma ma zakarta annaka bi ardi saidin, bayani da kai cewa kana garin farauta inda akwai naman farauta, fama asabta bi qausika, duk abin da ka jefa, wato ka jefe shi da mashinka ko da keranka, fadhkur ismallahi, ka ambaci sunan Allah lokacin jifan, thumma kul, sannan ka ci wannan abin a matsayin naman farauta. Wa ma asabta bi kalbikal muallim, abin da ka samu ka kama da karanka wanda ka bashi horo, wato fadhkur ismallahi, ka ambaci sunan Allah, thumma kul, sannan shi ma za ka iya ci bayan ka ambaci sunan Allah. Wa ma asabta bi kalbika alladhi laysa bi muallimin, wato abin da ka samu ka jefe ko ka kama da karanka wanda bai samu horo ba, to shi wannan yana da ka'ida. Fa adarakta zakatahu, sai ka tadda dabban nan bai mutu ba, ka yanka shi, fakul, a nan za ka iya ci. Ashe kaga yana da ka'idoji daki bayan daki, gaba bayan gaba. Amma abin da za mu cire a wannan hadisi a matsayin mahallu shahid shine ɗaya daga cikin wuraren da ake yin bismillah akwai farauta, kamar yadda hadisi ya gabata. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5488, yana nan cikin littafin Sahihu Muslim, hadisi na 1930, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 5879, Ibn Majah, cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2616, sannan ya zo cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 4277. Sai gaba ta gaba, wato indal gazwi, A lokacin yaƙi, tabbas a lokacin yaƙi ana faɗin bismillah. A lokacin da ake yaƙi yana daga cikin wuraren da ake faɗin bismillah, kamar yadda aka samu hadithi na Buraida ibn al-Hasib al-Aslami, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza ba'atha amiran ala jaishin, idan manzon Allah ya aiki wani kwamanda, jagoran yaƙi akan wata runduna, ausahu fi khassati nafsihi, wato annabi kan mai wasiya shi karan kansa, bi taqwallahi, cewa ka ji tsoron Allah a matsayinka na wanda aka jagorantar da kai akan wasu, to ka ji tsoron Allah. Wa man ma'ahu minal muslimina khairan, sannan zai mashi wasiya ta musamman ya ji tsoron Allah akan haƙƙin waɗanda ke tare da shi na musulmi. Ba haka nan kaɗai annabi yake ba mutum jagoranci ba kawai ya ƙyale shi. A'a, idan ya ba shi jagoranci yakan ainihin tsawata masa, ya yi mishi wa'azi da nuna mai girman Allah da kuma mahimmancin jin tsoron Allah, sannan ya ji tsoron Allah akan waɗanda yake jagorancin su na ainihin al'ummar musulmi. To bayan manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan wasiya, faƙala ya ce sai annabi ya ce mun ukzu bismillahi, ku yi yaƙi da sunan Allah. Idan za ku yi yaƙi ku ce bismillahi, ku fara da sunan Allah, wa fi sabilillahi, kuma ku yi yaƙin nan domin Allah, kar ku yi domin tara ganima, kada ku yi domin wani jin zafin wani, a'a, ku yi yaƙin nan da sunan Allah, sannan ku yi yaƙin nan domin Allah. Qatilu man kafara billahi, idan kun je wajen yaƙi ku yaƙi wanda ya kafircewa Allah. Uguzu wala taghlu, ku yi yaƙi kada ku ƙetare iyaka, kada ku wuce inda shari'a ta tsayar da ku. Wala tagduru, kada ku yi ha'inci. Wala tumathilu, wala tagdiru, kada ku yi ha'inci. Bi ma'ana kada a yi alkawari da ku na zaman lafiya, makiya na kwance ku kai musu hari. Annabi ya ce ka ku yi haka, ba halin mu ba ne, wato gadaru, ainihin saba alkawari ba halin mu ba ne. Wala taqtulu walidan, wato kada ku kashe mace. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku kashe mace ko kuma kar ku kashe yaro. Duka yana daga cikin abin da annabi ya yi wasiya ga sojojinsa a lokacin da ake tafiya yaƙi. Wannan hadisi ya zo mana da wuri ɗaya daga cikin wuraren da ake faɗin bismillahi, shine wato in za ku yi yaƙi, ku yi yaƙin nan uguzu bismillahi, ku yaƙi da sunan Allah. Hadisin yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1408. Ibnu Abdulbarri ya fitar da wannan hadisi cikin At-Tamhid, juz'i na 24, shafi na 232. Sannan yana cikin Sahihu Ibnu Majah, hadisi na 2325. Wannan yana daga cikin wurare da ake faɗin sunan Allah, ana cewa bismillahi, wuri na 17. To sai wuri na 18, inda isabati fil ma'araka, a lokacin da aka ji wa mutum rauni a wurin yaƙi. Domin idan mutum ya je yaƙi zai iya kashewa, za a iya kashe shi, zai iya ji ma wani rauni, za a iya ji masa rauni. To a lokacin da aka ji wa musulmi rauni a wurin yaƙi, yana daga cikin abin da ake so ya faɗa ya ce bismillahi ko ya kira sunan Allah. Kamar yadda aka samu hadithi daga Jabir ibnu Abdullah, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce lamma kana yawmu Uhudin, ranar da aka yi yaƙin Uhudu, wanda shine babban yaƙi na biyu daga cikin yaƙoƙan musulunci, wanda yaƙi ne da musulmi ba su ji daɗi ba a wannan yaƙin. Allah ya jarabci musulmi da karyewa, suka samu matsala har dai ta kai aka ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rauni shi karan kansa. Yake cewa to ran da aka yi wannan yaƙin Uhudu, wa wallan nasu, mutane suka tsere bayan wahala ta kai wahala suka gudu. Kana sallallahu alaihi wasallama fi nahiyatin, manzo sallallahu alaihi wasallama yana wani gefe can, fi 12 rajulan, yana tare da wasu mazaje guda 12 min al-ansari, cikin mutanen Madina. Mutanen Madina sun taimaki manzan Allah, sun ba manzan Allah gudunmuwa. Zagin mutanen Madina, aibata mutanen Madina, babu wanda yake sai zindiƙin arne, kamar yadda 'yan Shi'a suke, wanda dama ba sa cikin musulmi. Waɗannan ba su cikin musulmi kwata-kwata. Musulmi baya zagin mutanen da suka taimaki Annabi Muhammad, wallahi baya yi. Mutumin da ya ba annabi gudunmuwa, wanda manzon Allah ya ce al'ansaru, mutanen Madina, annabi ya ce la yuhibbuhum illa mu'minun, ba mai ƙaunarsu sai mumini, wala yubghiduhum illa munafiqun, ba mai kin su sai munafiki. To kaga kenan annabi yana ƙaunar mutanen Madina, suna ƙaunar manzon Allah. A lokacin da aka yaƙin Uhudu aka watse aka bar manzo sallallahu alaihi wasallama, daga cikin waɗanda suka tsaya da shi akwai mutanen Madina guda 12. Wa fihim Talhatu ibnu Ubaidillahi, A cikinsu akwai Talhatu ibn Ubaidillah, wanda shi Talhatu ibn Ubaidillah suna cikin waɗanda suka yi wa Annabi alkawari cewa za mu kare ka da abin da muke kare kanmu da 'ya'yanmu da shi. Idan ka ga an kawo gare ka, to mun kare. A lokacin da suka ɗauko Annabi daga Makka suka dawo da shi Madina, alkawarin da suka yi masa kenan. To kuma mutane ne, 'ya'ya ne na ƙwarai, 'ya'yan arziki, 'ya'yan mutunci. Mutanen Madina Ansarawa suka cika wa Annabi wannan alkawarin da suka ɗauka. Ga ranar cika alkawari ta zo, kuma sun cika alkawari, sun tabbatar wa Manzo sallallahu alaihi wasallama cewa su ɗinnan 'ya'ya ne waɗanda suke ba sa saba alkawari. To lokacin da yaƙi ya karye babu daɗi, aka samu Manzo sallallahu alaihi wasallama yana gefe ɗaya tare da wani gungu na mutanen Madina, daga cikin su akwai Talha ibn Ubaidillah. Fa adrakahumul mushrikuna, mushrikai suka cin masu a inda suke. Faltafata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya juya, wa kala, ya ce: mallil qaumi, wa zai fada ma waɗannan kafirai kafin su kawo gare mu? Bi ma'ana, wa zai tare su kafin su iso gare mu su yi mana illa, mu a samu wani jarumi ya tare su. Faƙala Talhatu ana. Talha ɗan Ubaidullah ya ce: ya Rasulullahi, ni zan tunkare su, ni ne zan iya. Mutuwa ce za a yi idan an shiga cikinsu, ba za a fito da rai ba, yana da wahala. Amma Talhatu bin Ubaidillah ya ce: ni ne zan iya. Don haka ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: kama ant. Annabi ya ce: je ka kamar yadda kake. Faƙala rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga cikin Ansarawa ya ce: ana ya Rasulullah, ni ne zan je. Faƙala, sai Annabi ya ce ma wannan nabiyin: kai je ka, kai kuma ka tsaya. Faƙatala hatta kutila. Wannan mutum daga cikin Ansarawa yayi yaƙi yana kara Annabi hatta, wato har sai da ya kai an kashe shi. Sun maltafata, sannan Annabi ya sake juyowa. Fa idal mushrikuna, sai ga mushrikan nan sun ƙara yau ƙawanya, sun yo dandazo, sun yo zuga guda, sun ƙara tasowa Annabi, domin a yaƙin Annabin ake nema, ba kowa ake son a kashe ba a yaƙin Uhudu sai manzon Allah. To da suka yi kan shi, faƙala, sai Annabi ya ce: man lil qaumi, waye zai faɗa wa mutanen nan? Faƙala Talhatu, Talha ya sake cewa: ni ne ya Rasulullahi, in ka ba da izini. Ƙala, sai ya ce: kama anta, bi ma'ana tsaya inda kake, wato ka tsaya a inda kake. Faƙala rajulun min al-ansari, aka sake samun wani jarumi daga cikin mutanen Madina ya ce: ana, ni ne zan faɗa musu ya Rasulallah. Faƙala, ya ce: anta, kai ɗin je ka. Faƙatala, shi ma wannan ya ci gaba da yaƙi, hatta kutila, shi ma sai da aka kashe shi. Thumma lam yazal yaqulu zalika wa yakhruju ilaihim rajulun min al-ansari. Annabi bai gushe ba yana cewa: wa zai faɗa wa mutanen nan? Ana samun wani daga cikin mutanen Madina yana cewa: ni ne zan faɗa masu, ni ne zan kara da su ya Rasulallah. Manzo Allah yana cewa: je ka. Fa yuqatilu, ya je yayi yaƙi, wato qitala ko man qabalahu, irin yaƙin wanda ya riga shi zuwa, hatta yuqtala, har a kashe shi, hatta baqi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa Talhatu ibn Ubaidillahi, har sai da ya zama ba wanda ya rage a wannan fage, duk mutane 10 ɗin nan kafirai sun gama da su, wanda ya rage manzon Allah ne da kuma Talha dan Ubaidillahi, su kadai ne suka rage waɗanda ba a kashe su ba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ƙara cewa: mallil qaumi, waye zai faɗa wa mutanen nan? Faƙala Talhatu ana. Talha ya ce: yanzu kan lokaci na yayi ya Rasulallah, ni ne zan faɗa musu. Faƙatala Talhatu qitalal al'ahada ashara. Da Talha ya tashi yaƙi, sai da ya haɗa yaƙin mutum 11 nan, ya nuna jarumtaka irin ta mutane 11, hatta duribat yaduhu fa quti'at asabi'uhu. Aka kawo masa sara a hannunsa, ba a sami hannun ba, aka sare masa yatsu. A lokacin shi ba a kashe shi ba, amma an sare masa yatsu. Faƙala hassin, ya faɗi wata kalma kamar ka ce kaico a Hausa, kamar ka ce tir ko ka ce kaico, sai ya faɗi wannan magana. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya gaya masa cewa: lau qulta bismillahi, da lokacin da aka sare maka hannu baka ce kaico ba, ka ce bismillahi madadin waccan kalma da ka faɗa hassin, la rafa'atkal mala'ikatu, da mala'iku sun ɗaga ka sama, wannasu yanzuruna, mutane suna kallon ka. Lau qulta bismillahi, da ka ce lokacin da aka sare maka hannu, aka sare maka yatsu, da a lokacin ka ce bismillahi, da sunan Allah, to da Allah zai aiko mala'iku su ɗaga ka sama a fagen yaƙin nan, kowa yana kallon ka a hannun mala'iku. Da Allah ta'ala ya gwada maka wata wato ainihin karama, a ɗaga ka sama kowa yana kallon ka. To amma sai baka faɗi haka ba, sai ka faɗi wata kalma wanda ba ita ya dace ka faɗi ba. Wannan kalma da ka faɗi ba ita ake faɗi ba. Jama'a, me muke so mu gane duka a wannan dogon hadisi?
Law qulta bismillahi, da ka ce bismillahi. Kenan daga cikin wuraren da ya kamata mutum ya kira sunan Allah, idan aka je wajen yaƙi aka same shi ko aka ji mai ciwo, sai ya ce bismillahi. Kamar yau da ake samun sojojinmu masu jarumtaka, muna roƙa musu Allah ya taimake su, suna tafiya faɗa da 'yan Boko Haram, 'yan Khawarij, wayanda ke kafurta bayan Allah, 'yan Khawarij, 'yan Boko Haram masu kashe mutane babu dalili. To sojojinmu jarumai suna zuwa suna faɗa da su. A matsayinka na soja musulmi, a lokacin da aka harbe ka a hannu ko a kafa ko a wani wurin da harbin bai kashe ka ba, kai musulmi sai ka ce bismillahi. Idan ka ce bismillahi, alkhairin da za a samu a wannan hadisin za ka same shi. Ka fara yaƙin da sunan Allah, kuma idan an harbe ka ka ce bismillahi. A duk lokacin da musulmi ya tafi wurin faɗa da wasu kafirai ko wasu wanda suka fanɗarewa addini, aka je faɗa da su, to ka fara yaƙin da bismillahi. Idan an ji maka rauni, shi ma ka ce bismillahi, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Talhatu ibnu Ubaidillahi cewa law qulta bismillahi, da ka ce bismillahi, la rafa'atkal mala'ikatu wan nasu yanzuruna, da mala'iku sun ɗaga ka sama mutane suna kallo. Thumma raddallahu al-mushrikina, da Allah ya yi maganin mushrikan nan a gaban ka kana kallo. Wato bi ma'ana a nan take Allah ta'ala ya kora waɗannan kafirai, wato da Allah shi da kansa ne zai kora kafiran, hatta talija bika fi jawi sama, ta yadda mala'ikun za su ɗaga ka su tafi da kai cikin sama, kowa yana kallo. Allah zai sa mala'iku su ɗaga ka su yi sama da kai, kowa yana kallo. A wata riwaya, la tarat bikal mala'ikatu, da mala'iku sun sa fiffike sun tashi sama da kai, wannasu yanzuruna ilaika, mutane suna kallon ka saboda karama na ka faɗi bismillahi. Ashe wannan kalma ta bismillahi kalma ce muhimmiya a wajen wanda yake musulmi, a wajen wanda yake mai imani. So don haka wannan hadisi shi ma yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 3149, yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5276, yana cikin ainihin Asilsilatu Sahiha, hadisi na 2171, hadisi na Jabir dan Abdullahi wanda ya koro mana wannan dogon labari na abin da ya faru a yaƙin Uhudu. Idan muka tafi gaba a hankali, za mu samu gaba ta 19 inda ake faɗin bismillahi inda kitabatil kitab, a lokacin da za ka rubuta wasiƙa ko za ka rubuta wata takarda ta yarjejeniya, kana ɗora wannan bairo ko kana ɗora alƙalami sai ka ce bismillahi. Da ka ɗora abin rubutu sai ka ce wato bismillahi, bi ma'ana ka ce da sunan Allah kenan. Shine abin da ya kamata za ka yi. An samu hadisi daga Abi Sufyan ibn Harb, Allah ta'ala ya kara masa yadda, wanda hadisi ne dogo, ba lalle ne za mu iya kawo shi gaba ɗaya ba, amma lokacin da suka je wajen sarki Hirakala, wato lokacin da suka je wajen sarki Hirakal, yana tambayin shi ce fadakhalna ala Hirakala, muka shiga wajen sarki Hirakala, fa ajlasna baina yadayhi, ya zaunar da mu a gabansa, thumma da'a wato bi kitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci sarkin nan na Hirakala ya ce a kawo mashi wasiƙar annabi. Fa'iza fihi, ana buɗe wannan wasiƙa, farkon abin da yake wasiƙar annabi Bismillahir rahmanir rahim. Kaga kenan duk sanda zaka yi wasiƙa, da me zaka fara a matsayinka na musulmi? Da an buɗe a ga bismillah da tambara tambaran baki, ka yi gwara-gwara, ka yi wata irin tafkeke bismillah. Kuma ko da arne za a tura mawa, ana rubuta bismillah, domin wannan arne ne, amma annabi bai ki rubuta bismillah ba don ya gwada masa waye Allah. Don haka sai ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Kenan yana daga cikin wuraren da ake rubuta bismillah a lokacin da za a rubuta wasiƙa ko saƙo, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya aikata. Menene ke cikin wasiƙan? Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah ila Hirakala azimin Rum. Wato daga Muhammad manzon Allah zuwa ga sarki Hirakala, wato shugaban Romawa. Salamun ala manittaba alhuda, aminci ya tabbata ga wanda ya dawo ya bi shiriyar Allah. Amma ba'adu, bayan wannan wasiƙa ce mai tsawo, ba za mu iya kawo ta gaba ɗaya ba a nan saboda yanayin lokacinmu. Iya abin da muke so mu ciro a cikin wannan bayani shine gaba mai mahimmanci kamar haka, wato Bismillahir rahmanir rahim da manzo sallallahu alaihi wasallama yake rubutawa akan wasiƙa. Duk wanda yake mai koyi da annabi ne, idan ya tashi rubutawa shi ma abin da zai rubuta kenan. Wannan hadisi yana cikin littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 7, domin yana cikin hadisan farko farko na cikin Sahihul Bukhari. Sannan ya zo cikin hadisi na 2731. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1773. Yana cikin littafin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 5136.
Yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6555. Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisi cikin As-Sunanul Kubra, juz'i na 8, shafi na 180. Sannan Al-Hakim cikin Al-Mustadrak ya fitar da wannan hadisi, juz'i na 2, shafi na 496. Ya fitar da shi ne sahihun ne ala sharɗi shaykhaini, ya ce ingantacce ne akan sharaɗin Bukhari da Muslim. Sannan hadisin ya zo cikin Sahihu Dalailin Nubuwa, hadisi na 601 da isnadi hasan. To don haka yan uwa, yana daga cikin wurare da ake cewa bismillahi a lokacin da ake rubutun wasiƙa. Da fatan idan mun tashi za mu ainihin koyi da wannan, dan mu koyi da manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gaba ta 20, inda dukhulil masjidi wal khuruj minhu. A lokacin shiga masallaci da lokacin fita masallaci ana cewa bismillahi, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama, ya wuce da mu a baya, cewa bismillahi wassalamu ala rasulillah. Idan mutum zai shiga masallaci zai ce bismillahi, Allah ya daɗin aminci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allahumma gafirli dhunubi, ya Allah ka gafarta min zunubaina, waftah li abwaaba rahmatika, ka buɗe min ƙofofin rahamarka. Wa idza kharaja, a lokacin da mutum zai fita a masallaci zai ce bismillahi wassalamu ala rasulillahi, wato aminci ya tabbata ga Annabi Muhammad, Allahumma gfirli dhunubi waftah li abwaaba fadlika. Wancan abwaaba rahmatika, wannan abwaaba fadlika. To wannan shine addu'a shiga masallaci. Me muke cirowa a ciki? Faɗinsa bismillahi, abin da Annabi ya koyar a ce bismillahi a lokacin shiga masallaci. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 632 da isnadi ne ingantacce. Wato malamai suka ce wa qad taraja al-Albani an tashihi du'a bil magfira. Iya wannan inda aka ce Allahumma ghafirli dhunubi, da Imam al-Albani ya inganta shi, daga baya kuma sai ya zo ya yi taraju'i akan wannan ingantawa da ya yi. Idan ka duba Tamamul Minna, wanda sharhi ne na abin nan na ƙarin bayani ne akan littafin da aka rubuta wanda yake da suna Fiqhus Sunna, to sharhi ne na Fiqhus Sunna, ka je ka duba shafi na 290, to a ciki za ka ga wannan taraju'i da Imamul Albani ya yi, wallahu alam. So don haka wuri na 21 da ake yin bismillah, inda rukubil ibili, a lokacin da mutum zai hau raƙumi. Idan mutum zai hau raƙumi zai ce bismillahi. Idan mutum zai hau raƙumi zai ce bismillahi. Inda mutum zai hau dabba, kowace irin dabba ma, kamar da aka samu daga Hamza Ibnu Amr al-Aslami, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce na ji manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa ala zahari kulli ba'irin shaidanu, kowane raƙumi yana da shaiɗan zaune a kan bayansa. Kowane irin raƙumi yana da shaiɗan zaune a bayansa. Fa idza rakibtumuha, idan za ku hau raƙumi, fasammullaha azza wa jalla, ku ce bismillahi. Da yawa yau mutane ba su san wannan ba, sai mutum ya afka wa raƙumi, wani ma yana ɗaukar hoto a kai. Ƙarshe shaiɗanin da ke kan raƙumin ya jeho mutum ƙasa, raƙumin kuma ya taka shi ko ya bal da shi, a ce ai wani raƙumi ya karya shi. Yana da kyau mutane su san addini kafin su riƙa yin abubuwa, domin yana taimakawa ƙwaran gaske mutum ya yi abu a bisa tsari. So don haka manzo sallallahu alaihi wasallama ce idan za ku hau raƙumi, tunda akwai shaidani akan raƙumi, fasammullaha azza wa jalla, ku ce bismillahi. Kaga wannan yana daga wuraren da ake kiran sunan Allah, shine wuri na 21. Yace thumma la tuqassiru an hajatikum, sannan wato kar ku gaza a wajen bukatunku. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 1703, yana cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 4031, yana cikin Sahihu Ibn Khuzaima, shi ma hadisi na 2546, wanda sahihu ne li gairihi. Imamul Albani ya fitar da wannan hadisi cikin Haqiqatu Siyami, hadisi na 48, ya ce ingantacce ne ala sharɗi Muslim. To wannan shine wuri na 21 inda ake cewa bismillahi. Sai wuri na 22 inda ake cewa bismillahi. Abdullahi, an samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya kara masa ya dace, law anna ahadakum idza ata ahlahu, wannan hadisi ya wuce da mu a baya, da ɗayan ku zai zo wajen iyalinsa da saduwa sai ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, har zuwa ƙarshe. Mun ji wannan hadisi a baya. Shine wuri na 22 da ake cewa bismillahi. Wuri na 23 da ake kiran sunan Allah, inda naumi, idan za a yi bacci, ana yin bismillah a lokacin bacci.
An samu hadisi daga Hudhaifa ibn al-Yaman, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza awa ila firashihi, idan annabi ya kwanta a shimfiɗarsa sai ya ce bismika bismika Allahumma amutu wa ahaya, ko bismika amutu wa ahaya, da sunanka nake rayuwa, da sunanka nake mutuwa ya Allah. Wa idza qama, idan annabi ya tashi daga shimfiɗarsa, wato daga baccin da yake yi, kala sai ya ce alhamdulillahi alladhi ahayana ba'da ma amatana, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya rayar da mu bayan da ya ɗauki rayukan mu, wa ilaihin nushur, kuma gare shi makoma take. Hadisin yana cikin littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 6312, yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4650, yana cikin Sahihu Ibn Hibbana, hadisi na 5539. Ashe kaga wannan wuri na 23, wato lokacin bacci, yana daga cikin lokacin da ake bismillah, dan manzo sallallahu alaihi wasallama yana yin bismillah a lokacin da ya zo kwanciya. Har yanzu an samu wani hadisi daga riwayar Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko manzon Allah ya ce, idza awa ahadukum ila firashihi, idan ɗayanku ya tafi zuwa ga shimfiɗarsa zai kwanta, falyakhudh dakhilata izarihi, ya ɗauki cikin rigarsa, wato ya cire rigarsa sai ya burkita rigar daidai inda tela ke ɗinkawa kenan ko cikin rigarsa, wato mutum ya ɗauki cikin rigarsa, wato falyanfud biha firashahu, ya ɗauki cikin rigarsa ya kakkaɓe shimfiɗarsa da shi. Wal yusammillaha, sai ya ce bismillahi. Abinda muke nema ya fito, shine mutum ya ce mai bismillahi lokacin da zaka kwanta, ka sa rigarka ka kakkaɓa gadonka ko ka kakkaɓa shimfiɗarka, kuma ka ce bismillahi, fa innahu la ya'lamu ma khallafahu ba'dahu ala firashihi, baka san abin da ya zo ya maye ka ba a bayanka a lokacin shimfiɗarka. Bi ma'ana lokacin da ka bar shimfiɗarka, ta yiwu aljani ya zo ya kwanta, ta yiwu maciji ya zo ko kunama. Fa idza arada an yattaji'a falyattaji ala shiqqihi al-ayman, idan mutum yana so ya kwanta, ya kwanta a gefen dama, a kwiɓinsa na dama. Wal yaqul, idan ya kwanta ya ce subhanaka allahumma rabbi bika wada'tu jambi, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wato a gare ka ne na aje wannan kwiɓi nawa. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 2714, wanda wannan hadisi na Abi Huraira shi ma yana tabbatar mana manzo sallallahu alaihi wasallama yana faɗin bismillah a lokacin bacci. Har yanzu dai an samu wani hadisin daga Abil Azhar Al-Anmari, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce lalle manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato ya kasance idza akhadha matja'ahu min al-layli, idan ya tafi shimfiɗarsa da daddare, ƙala, annabi yakan ce bismillahi, sai ya ce da sunan Allah, wada'tu jambi, wato da sunan Allah na ɗora kuiɓi na akan shimfiɗa. Allahumma gafirli, ya Allah ka gafarta min zunubaina, wa aksi shaitani, ya Allah ka wulaƙanta shaiɗanin da ke tare da ni, wa fakkiri hani, ya Allah ka ainihin ƙwace ni, wa thaqqil mizani, ka ainihin nauye mizani na, waja'alni, ko wato ka sanya ni wato fin nazaril a'la, a cikin waɗanda suke maɗaukaka. Ala ayyi hal, me muke so mu cire a cikin wannan hadisi shine bismillahi. Manzo sallallahu alaihi wasallam in ya zo kwanciya yana cewa bismillahi. Hadisin yana cikin Sahihu Abi Dauda, hadisi na 5054, yana cikin Takhariju Mishkatil Masabih, hadisi na 2345, yana cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 4649. Imamun Nawawi ya fitar da wannan hadisi cikin Al-Azkar ɗinsa, hadisi na 125. To yan uwa, mun ɗauko bayani, lokaci kuma ya yi mana halinsa. Idan Allah ta'ala ya raya mu a darasi na 13, insha Allahu ta'ala za mu zo da cikon bayani akan wuraren da ake yin bismillah, wato na 24 insha Allahu ta'ala. Kafin nan ina muku fatan alkhairi, muna cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.